Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bishara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bishara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanne mafarkin yana kafa icce a rami, wanne mafarkin yana kafa wani icce a rami. To wani mutum zai yi masa damfara. A wata faɗar kuma an ce, kafa icce a rami a mafarki yaudara ce ta hanyar yarda da aminci. Wato mutum zai amince ya baiwa wani mutum wani abu nasa, shi kuma sai ya cuce shi. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace, amin.